Ci gaba da yunƙurinta na tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar, rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar kashe biyu daga cikin gawurtattun 'yan bindigar da suka addabi ƙaramar hukumar mulkin Tsafe da ke jihar Zamfara. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandar ya raba wa manema labarai, ya bayyana cewa rundunar ta yi nasarar kashe waɗannan gawurtattun 'yan bindigar ne a lokacin da suka yi ba ta kashi tsakanin jami'an rundunar 'yan sandar tare da waɗannan 'yan bindigar. A cewar sanarwar wadda kakakin rundunar ya sa hannu, ya bayyana cewa baya ga ba ta kashin da ake yi, akwai wasu daga cikin 'yan bindigar da suka tsira da miyagun raunuka a jikinsu, daga wanda hakan ne ya sa kakakin rundunar ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da ma sauran al'ummar da ke shigowa da fita a jihar Zamfara da su ci gaba da baiwa rundunar goyon baya a yunƙurin da take yi na tsaron rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara. Idan dai ba a mance ba, ko a cikin makon da ya wuce, waɗannan 'yan bindiga sun kama mutum 45 a ƙaramar hukumar mulkin Tsafe, wanda sun ka haɗa da mata da ƙananan yara da kuma al'ummar da ke zuwa yin noma da kuma sassaben gonakinsu, ganin cewa ruwan sama na koyaushe za su iya saukowa, wanda har a yanzu rundunar tana ci gaba da faɗi tashi domin ganin cewa ta ceto waɗannan mutane da waɗannan ɓata gari suka yi garkuwa da su. Daga nan kakakin rundunar ya yi kira ga al'ummar jihar Zamfara da su ci gaba da baiwa kwamishinan 'yan sandar jihar, wato CP Kolo Yusuf, goyon baya a yunƙurin da yake na ganin cewa an murƙushe dukkanin wasu ɓata gari da ke addabar jihar Zamfara da ma jihohin da ke maƙwabtaka da wannan jiha. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmalik Sa'idu, Mai Biredi TV.